Kamar yadda bayani ya gabata cewa ku kuka assasa tafiyar nan, mafi yawan ku a ƙungiyance ban san ku ba, ba mu haɗu da ku ba a zahiri, amma kuka yi amfani da damarku, kuka yi amfani da dukiyarku, kuka yi amfani da ƙarfinku, kuka yi ta abubuwan da kuka yi ta yi a cikin jihar nan shekaru da dama masu zuwa domin assasa wannan tafiya. Kuma waɗannan abubuwa da kuka yi su suka ba mu ƙwarin gwiwa, suka san cewa muna da wajibci, muna da haƙƙi na al'umma na mu zo mu amsa wannan, mu shiga cikin wannan hidima ko muka shiga. To mun gode ƙwarai da gaske, Allah saka muku da alheri, kuma kyakkyawan niyyar da kuke da kyakkyawan zato da kuke da shi a kanmu, da yardar Allah ba zai tafi haka nan. Mun yi abubuwa, kun yi, jama'a sun yi, kuma mun zagaya ƙananan hukumomi, musamman lokacin da muke ganin delegates, wato waɗanda aka ɗora ma haƙƙin fitar da waɗanda za su yi takara ta ɓangare daban-daban. Kuma mun ga irin rawar da kuka taka, mun ga irin yadda aka karɓe mu dukkan wuraren da muka je, aka yi lafiya, aka yi cikin mutunci, aka ƙare lafiya. Ba tare da muna ba ku kuɗi ba, ba tare da, kamar yadda na ce, mafi yawan ku mun ma san juna, bari har a ce wani abu ya shigo ba. Kun yi ne domin Allah, kun yi ne domin jihar Katsina, don kuna da kyakkyawan zato a kanmu, kuma kuna da buƙatar abin da za a yi wanda zai taimaki al'ummar jihar Katsina. To kada ku ɗauka wannan sakamakon wai kamar kun yi asara ne ko ba a samu biyan buƙata ba. Eh, ba a samu biyan buƙatar cewa an fito an ce za a yi takara ba, amma kun samu biyan buƙatar yin, kun yi abin da ranku ya amince ya yarda da shi domin Allah. Kuma shi zai muku sakayya, kuma shi zai tabbatar da abin da yake shi ne mafi alheri a gare mu baki ɗaya. Lokacin da muke hidimar nan, a kodayaushe abin da muke cewa, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. Allah ya zaɓa ma jihar Katsina abin da ya fi alheri. Mun faɗa har ranar da za mu yi magana, ran da muka magana da delegate filin zaɓe, waɗanda suka je sun ji sun gani, waɗanda ba su je ba ta kafofin yaɗa labarai, musamman wannan kafa ta social media, sun gani. Maganar mu ta ƙarshe da delegate shine Allah ya ba su ikon yin abin da za su yi wanda zai zama alheri ga al'ummar jihar Katsina. Ba wai mu 'yan takara ba. Jihar ita ce gabanmu, ita ta dame mu, ita ce muke iya miƙa rayukanmu domin ta. To, abin da aka yi, kamar yadda mutane suka ce, Allah kaɗai ya san dalilin da ya sa aka yi wannan. Tana yiwuwa lokacin da muke zato na a zo a yi abubuwan da za a yi domin canje-canje da gyare-gyare da abubuwan da ke suke, lokacin bai ba. Ƙila ba mu ne za mu zo mu yi ba. Ƙila Allah mutuncinmu yake so ya tsare, shi ya sa ya kawo wannan. Tana yiwuwa in an samu damar, yanayin da za a samu kai, za a zo, musamman mu da muke ciki, muka san halin da ake ciki. Tana yiwuwa a zo a samu yanayin da abin da kuke zato, abin da sauran jama'a suke zato, abin da mu muke tunanin za mu yi, yanayin ya hana a yi. Malam Shitu ya nemi ba da misali da abin da ya faru ga shugaban ƙasa na yanzu.
Idan da Allah ya karɓi ran Buhari kafin ya shugaban ƙasa a Najeriya, ƙila da sai an samu masu zuwa suna ziyartar kabarin shi. Kuma za a yi rayuwa ana cewa an yi babbar asarar da Allah ya ba da damar matsalolin Najeriya za su zo kamar cirewar kaya a jikin kafa mutum. Amma Allah ya ba da damar, ba don bai sanyi ba, ba don bai da ne ba, bai da ƙurin yin ba, ko ba wai dan bai yi abubuwan da ma ya kamata a ce an yin ba, amma Allah ya kawo wasu abubuwa waɗanda ya kanga, waɗanda suka hana mutane samun yadda suke zato, suka hana mutane fahimtar abubuwan da aka yi, suka hana mutane ganin cewa an yi din. Mun je convention, ni dai ban ga poster ɗaya ta wani ɗan takara da ya haɗa da Buhari ba. A baya kuwa bai yiwa. To tana yiwa Allah ne ya hana abin da za mu shiga cikin irin wannan ko ma kila yanayin da ya wuce wannan.